He didn't think this was going to happen.
Amurka na shiga tarko, gaskiyar rikicin Iran. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da zuwa Aminci TV. A yau muna da wani rahoto mai matuƙar girgiza zuciya. Shin da gaske Amurka na shirin shiga wani tarko mai haɗari a Iran? Yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke cewa ana tattaunawa, a bayan fage abubuwa suna tafiya ta wata hanya daban. A cikin makonni 4 kacal, dukkan tsare-tsaren da aka yi sun gaza. A ranar 28 ga watan Fabrairu, Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da manyan hare-haren sama kan Iran. Manufar ita ce daƙile ƙarfin Iran da kuma lalata tattalin arzikinta. Amma amsar Iran ta zo cikin gaggawa. Sun rufe Strait of Hormuz, hanya mafi muhimmanci ta safarar mai a duniya, kuma har yanzu wannan mashigi tana rufe. Ba nan kawai ba, an kai hare-hare kan Kharg Island, wuri mafi muhimmanci da fitar da mai na Iran. Amma bayan kwanaki 3, hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna gaskiya: jiragen mai har yanzu suna lodin mai, ma'ana Iran ba ta tsaya ba. Yanzu farashin mai ya haura dala 100 a kowane barel. Kasuwar hannayen jari ta duniya ta shiga rikici. Abin da ke faruwa yanzu ba nasara ba ne, rikici ne da ake ƙoƙarin sarrafawa. Kowane mataki da aka ɗauka yana ƙara rikita al'amura. Yanzu ana magana akan sabon shiri, kai hari kai tsaye a ƙasa a Kharg Island. Amma wannan ƙaramin tsibiri ne, Iran ta mai da shi wuri mai haɗari sosai. Rahotanni sun nuna cewa an cika bakin tekun da bama-bamai, an girke makamai masu harbo jiragen sama, an shirya tarakuna a ko'ina. Wannan ba yaƙi na yau da kullum ba ne, wannan tarko ne. Tsohon kwamandan NATO ya yi gargaɗi, da zarar sojojin Amurka sun sauka, za su shiga cikin haɗari mai tsanani. A irin wannan ƙaramin wuri, babu inda za a gudu. Tambaya ita ce, yaya za a kare waɗannan sojoji idan makamai suka fara sauka kamar ruwan sama? Rahotanni sun nuna cewa makaman kariya na Amurka sun riga sun ragu. Mun ga irin wannan a Ukraine, makamai suna ƙarewa da sauri, har ma wasu ƙasashen Gulf suna roƙon Amurka ta tsaya, saboda sun san cewa idan rikici ya ƙaru, su ma za su shiga cikin harin ramuwar gayya. To me yasa Trump ke neman ƙarin lokaci? Ba wai don sulhu ba ne, Iran ta riga ta ƙi tayin tattaunawar da aka yi mata. Gaskiya ita ce, Pentagon ba ta da mafita mai nasara. Sun san cewa hare-haren sama sun gaza, kai hari a ƙasa zai jawo asarar rayuka mai yawa. Tarihi ya nuna mana wannan a Vietnam, Afghanistan da kuma Iraki. Duk lokacin da aka shiga yaƙi a ƙasa da maƙiyin da ya riga ya shirya, sakamakon yana zama iri ɗaya ne kawai. Yanzu tambaya ita ce, shin Amurka za ta sake maimaita wannan kuskure ko kuma za ta ja da baya? Ku rubuta ra'ayinku a comment section, ku yi like, ku yi subscribe, kuma a Facebook ko TikTok kuke kallon mu, ku yi follow. Wannan shine Aminci TV, muna kawo muku gaskiya ba tare da ɓoye-ɓoye ba.